Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi, shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Sabuwar Rayuwa, wanda yake zuwar muku duk ranar Talata, wallafar Amira Madobi. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu saurare, makon da ya gabata mun tsaya inda Hajiya ke tambayar Maryam ina Iman, sai Maryam ta ce, ai an sauke ta a gida. Sai Hajiya ta ɗan yi murmushi ta ce, Khadijatul Iman kenan. Bayan na idar da sallah na fito sai ɗakin Umma na tadda ta zaune da Malam suna hira. A amarya ta, har kin dawo? Sai na ce, eh, har na yi sallah ma. Sai Umma ta ce, kwaji da shi, wai gaɗa a kabari. Sai muka yi dariya muka ci gaba da hira. Duk yawanci akan haƙurin Hajiya ta ne, saboda Allah ya yi ta mai haƙuri. Can wajen ƙarfe 8:30 sai ga Ahmad ya zo da sallamarsa. A raina na ce, kamar Salihi. Iman! Na'am Umma, je ki kawo mana abinci. Na ce, Tom, wai ba za a bar mutum ya huta ba, daga dawowar mutum za a dame sa? Ai kuwa, karrab muka haɗa ido da shi. Lallai yarinyar nan, ji yadda take wani shagwaɓa kamar wata 'yar tsana, dama ba ta da kunya ma a shi. Bismillan ku ga abincin nan. Na faɗa ina ƙoƙarin ɗaukan nawa da na zuzzuba mana. Yawa 'yar albarka, cewar malam yana dariya. Dukansu suka zauna suna cin abinci cikin kwanciyar hankali. Sai ƙaran cokula ne kawai ke tashi a gidan. Can sai Ahmad ya ce, kai jama'a, amaryata kullum idan ina cin abincin ki sai da na ji cikina ya cika ba dai bakina ba. Yana magana yana hararan malam. Oho dai, ku kuka sani, abinci babu kalan wanda ban ci ba, ehem. Cewar malam yana rama hararan da Ahmad ya yi masa. Ni dai ban kula su ba, sai dai kawai na yi murmushi. Suna ta fira sosai abin su gwanin ban sha'awa. Sai wajen ƙarfe 10:30 Ahmad ya yi mana sallama. Har ya kai ƙofa sai ya juyo ya ce min, gobe ki shirya za mu cika application ɗin postgraduate ɗinki da malam ya faɗa min. Sai na yi kaman ban ji ba, tunda bai kira sunana ba. Iman! Na'am, cewar Umma tana taɓo ni a zaton su ban ji ba ne. Oke Tom, Allah ya kai mu da rai da lafiya. Murmushi kawai yayi ya juya ya tafi, don ya riga da ya san rainin wayo nake shirin masa. Nan sai da muka haɗa ido da shi sannan ya yi maganar. Yau ta kasance Juma'a babbar rana, ba abun da yake tashi a garin Kano kamar kiraye-kirayen sallan Juma'a da ake yi. Daidai lokacin na fito na shirya cikin lace fari, ɗinkin half gown ne da zani. Sai na sa hijabin kalan burgundy da takalmin kalan hijab ɗin. Kai kai kai, amarya ta gaskiya dole na ba da barka da Juma'a, wannan kalan kwalliya haka? Cancaɗi, iye, cewar malam yana washe haƙora. Ya yi kwalliya cikin fararen shadda, ya yi kyau sosai, dama al'adarsa ce duk Juma'a fararen kaya yake sawa. Ba sabon ba, an zo birni za a waye a ƙwace min miji, Allah ya fi ki. Cewar Umma tana mun hararar wasa. Ina ruwanki da ni, baƙin ciki kike min. Na ce mata, ina murguɗa mata baki cikin wasa. Kin ji, rabu da ita. Cewar malam yana tura hannu a cikin aljihunsa ya ciro 1,000 'yan ɗari ɗari sababbi ya miƙa min. Na amsa ina dariya tare da yi mata gwalo. Umma tana ƙoƙarin magana muka ji sallama. Wa alaikas salam, na ansa. Wani dattijo na gani ya shigo ya ci wani babbar riga ash color. Sai Ahmad da wani da ban sani ba suka shigo cikin fararen kaya.
Alhaji Bello, sannu da zuwa. Cewar Umma tana murmushi, ya tsuguna yana gaida su cikin natsuwa, suka amsa cikin kulawa. Ni ma haka na tsuguna na fara gaishe shi. Barka da Juma'a, Daddy. Barka dai daughter, ya gida? Cewan shi duk da bai san ni ba amma ya san tabbas ni jikan gidan ce da Ummansa Ahmad ta faɗa masa na zo. Lafiya ƙalau, Daddy. Na juya na gaida su Ahmad da baƙon da suka amsa cikin kulawa. Umma na ga ta fito ɗaki tare da sujud babba a hannunta, ta miƙa ma Ahmad sujud ɗin. Haka ta bi su ɗaya bayan ɗaya tana fesa musu turare. Bayan ta gama ne ta miƙa min turaren, ta zauna ta rinƙa musu addu'a sosai. Sai da ta kusa minti 5 tana musu addu'a sannan suka fita zuwa masallaci. Sai bayan sun fita ne nake tambayan Umma su waye ne. Sai take cewa baban Ahmad ne da abokin Ahmad Mubarak. Bayan Umma ta gama yi min bayanin nan ne muka shiga mu ma don gabatar da sallah. Bayan mun idar ne Umma ta fito tsakar gida, ina cikin ɗaki na ji kiranta. Iman! Na'am Umma. Fito mu shirya musu abinci, yanzu za su dawo. Cewa Umma da ta shirya cikin kamfalata. Na fito ina mata tsiya. Wa wannan kwalliyan haka ba? Karɓa naki, san min da kuwa. Baki na turo ina ƙunƙunai. A ce mutum ba zai huta ba, tun safe kin hana mutum ya huta, daga girki sai wancan. Ungo ta kuma turo min da kuwa. Sai kawai na yi murmushi. Haka na rinƙa fito mata da kayan abinci da drinks ɗin da muka yi, muka jera da plates da cup. Muka zauna zaman hira, tana bani labarin zaman kirki da mutunci da suke yi da gidan Alhaji Bello. Tana cewa duk ranar Juma'a nan suke cin abinci, su kuma Umman su Ahmad duk ranar Lahadi a nan suke yini gaba ɗayansu. Sai Mubarak abokin Ahmad kullum idan ba sa kasuwa suna nan gidan. Abin su gwanin ban sha'awa. A haka suka zo suka tadda mu. Bayan mun musu sannu da zuwa suka amsa, sannan Umma ta gabatar musu da abinci. Abinci tuwon shinkafa ne da miyar alayyahu, sai pepper chicken, sai kunun aya da pineapple da milk drinks. Dan Umma ta ce Ahmad da Mubarak ba sa shan kunun aya. Na zuba musu ɗaya bayan ɗaya, sannan Umma ta umarce ni da na zuba mata da ni kaina. Na zuba mata, na ce mata ni na ƙoshi, sai dai kawai na sha drink ɗin. Haka suka zauna suna ci. Wayata na ji tana ƙara, na cire. Assalamu alaikum babana. Wa alaikum salam. Barka da Juma'a babana, barka dai. Ya mutan gida da masu malam, da fatan kowa yana lafiya. Lafiyan kowa ƙalau, ya su mama da baffa da sauran mutanen gidan? Suna nan lafiya ƙalau. Masha Allah. Iman, Allah ya miki albarka, ya sa ki gama da duniya lafiya, ya baki miji na gari. Allah ya yi makaratunki albarka. Iman, ki ƙara haƙuri, insha Allah komai zai zo da sauƙi. Amin ya Allah, na amsa masa. Tom baba, na gode sosai, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, Allah ya albarkaci rayuwanka da kai da wanda za ka ƙara yi a duniya. Amin ‘yar albarka. Na gode babana, na barka lafiya. Ƙit na kashe wayar tare da sauke nan nauyin ajiyan zuciya. Ina mugun son babana, shi yasa a kullum nake son kiransa, saboda yawan addu'an da yake min kullum. Kullum ina addu'a Allah ya kawo min sabuwar rayuwa yadda baba yake son ganina cikin farin ciki da annashuwa. Duk da haka ina gode ma Allah don na san na canza a gidan malam da nake shiga cikin mutane ana raha da ni, alhamdulillah. Bayan asir ina kwance ina karanta novel ɗin Sanadin Boko a wayata na Halima K. Mashi. Hankalina ya tashi lokacin da Hafsat ta ce ma Abubakar ita karuwa ce, gashi a gaban Hashim. Kuma ina mugun son su yi aure, kawai sai na faɗa tunani. Sai muryar Umma na ji tana kira na. Amsawa na yi cikin sanyin murya don gaba ɗaya novel ɗin ya kashe min jiki. Na tashi na sa hijab ɗina na fito. A tsakar gida na gansu zaune suna fira da ita da 'yan gidan Ahmad da Mubarak, suna ma Mubarak tsiya wai ya ji daɗin England ya ƙi dawowa da wuri.
'Yar tsohuwa gani, na ce ma Umma ina dariyar mugunta don ta tsana a ce mata tsohuwa. Kafin ta yi magana Mubarak ya taɓe yana cewa, haba ke kuwa Beauty, sai ki ga wannan zanƙaleluwan matan mu ki ce mata tsohuwa, haba dai. Cewar Mubarak yana dariyar mugunta. Wai Beauty kake kiranta bayan tana cewa matar mu tsohuwa. Ai ita ce ta yi kama da tsohuwa, cewar Ahmad har ga Allah ya ji haushin Beauty ɗin da Mubarak ya faɗa. A haiye yarinya, kin ga ina da gata, cewar Umma tana min gwalo. Cewar Malam da ya fito daga ɗaki yana gyaran murya. Ai gaskiya ta faɗa, cewar Malam. Eh mana, ai ta tsufa, in ba haka ba ta tashi mu yi gudu a ga wanda ya fi ƙarfi a jiki. Na faɗa ina murmushi. Amadu duka amso ma Iman fom ɗin Islamiyyan kuwa? Cewar Malam. A'a, amma na kira shugaban makarantar ya ce mu je kawai babu damuwa, yanzu su Maryam za su tafi sai mu tafi tare. Oke, babu damuwa, ‘'yar albarka ta shi ki shirya ko? Insha Allah, na ce. Na tashi na je na shirya. Ina zuwa ɗaki na ji muryar Maryam a tsakar gida ta shigo tana cewa, ta yi latti sai mun zo. Haka na zauna ina ƙoƙarin goge kwallina da ɗan jama bakina. Bayan na gama na tashi na ɗauko hijab ɗina pink, na ɗauko takardun islamiyya na da na zo da su. Na fito na tarar da su suna musu tsakanin Malam da Mubarak don sun saba su. Iman kin fito? Cewar Umma. Eh Umma, Tom sai mun dawo. In ji Ahmad ya faɗa yana ƙoƙarin tashi. Mubarak ne shi ma ya tashi yana cewa, da yake kashi na muku a gwada shine ba za a ce na zo mu je ba. Ni dai murmushi na yi, shi kuma Ahmad ya harare sa. Haka muka kama hanya, Mubarak sai damun mu yake da surutu amma babu wanda ya kula sa. Shi Ahmad fushi yake idan ya ce min Beauty, ni kuma murmushi kawai nake yi. Haka muka isa Islamiyyan da yake babu nisa sosai. Muka yi sallama muka shiga ofis ɗin shugaban makarantar. Malam barka da rana, cewar Mubarak. Barka dai Malam Mubarak, ka yi wuyan gani tun da kuka yi sauka baka ƙara zuwa Islamiyyan nan ba. Cewar Malam. A yi haƙuri Malam, ai gwanda kai da Malam Ahmad. A yi haƙuri Malam, cewar Ahmad. Malam dama ƙanwarmu muka kawo gata nan, cewar Mubarak yana nuna ni. Barka da rana. Barka dai. A ina kika tsaya a karatu? Cewar Malam yana tambaya na. Na yi shiru sai can na ce, na yi sauka haddatar Alƙur'ani. Masha Allah, sauran fa, cewar Malam. Alhamdulillah mun yi littattafai da dama, fiqhu mun yi alari, Ishmawi da Izziya, sai hadis kuma arba'una hadis, haƙƙun mubin da sauransu. Sira kuma Murshidul Dallab, tauhid kuma kitabut tauhid, da dai sauransu. Masha Allah, ki ce kawai malama aka kawo mana, cewar malam yana murmushi. A'a malam, na faɗa cikin tsoro. To bismillah bari a miki interview, cewar malam. Can malam, na ce masa. Miƙewa ya kira wani malam ya zo suka haɗu su biyu kenan. Take wani tsoro ya kama ni. Na ɗaga kaina na ga su Ahmad ni suke kallo, haka na daure. Malam ya miƙo min Ƙur'ani na girgiza mai kai. Bismillah yayi ya fara jawo min aya a cikin Suratul Tauba. Na yi bismillah na kama cikin zazzaƙan muryata, haka na cika ofis ɗin da ƙira'ata. Haka na yi ta yi har sai da malam ya tsaida ni ya kuma kawo min Suratul Ankabut. Na karanta masa ya koma Suratul Nisa'i, shi ma na karanta. Sai ɗayan malamin ya rinƙa min tambayoyi a cikin littattafai ina ba su amsa. Sai na ji malam yana cewa, Barakallahu fiki, wa fatahatullahu alaiki. Muka haɗa baki wajen cewa amin. Sai malam ya ce, to yanzu gaskiya babu ajin da za a iya saki, amma muna neman alfarma ki taimaka wa ƙannenki. Kina zuwa koyar da sunan kafin nan da wata ɗaya insha Allah za a buɗe JSS1. Gini ne bai kammala ba. Shiru na yi ban ce komai ba sai Ahmad ya yi gyaran murya yana cewa, Malam babu damuwa insha Allah za ta fara zuwa insha Allahu gobe. Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Cewar malam ya faɗa cikin farin ciki.
Haba malam, ai mu ne da godiya, cewar Mubarak shi ma. Alhamdulillah. Ai kuwa yau ne zan yi tambayan da ya daɗe yana damuna, gashi ban san wanda zai amsa min ba. Ina cikin tunani na ji Ahmad yana ma malam sallama. Sai suka ji ina cewa, "Malam, dan Allah ina da tambaya." Sai gaba ɗayansu suka kallo ni. Ya ce, "Tafaddal." Sai na ji shiru sannan na ce, "Malam, a yi haƙuri da tambayan da zan yi. Tambayan na daɗe ina neman amsansa amma Allah bai yi ba sai yau zan tambaya." Sai malam ya ce, "Babu komai." Sai na fara da cewa, "Malam, dan Allah wani bawan Allah ne ya yi aure, kafin a kawo amaryar ya sake ta. Shi ne yake son maido da ita. Tambaya na anan shine zai ce ya maido ta ne ko kuma zai ce za a ɗaura sabon aure saboda ba ta da iddar shi?" Ce na faɗa, kaina a ƙasa cikin kunya, duk da na san neman ilimi babu kunya. Wani nannauyan ajiyar zuciya ya sauke. Sai da ya yi minti 5 yana tunani, ɗaya malamin da su Ahmad kowa yana son ya ji ta bakin malamin don wannan tambaya abin dubawa ne. Tam alhamdulillah. Khadijatul Iman, kin san ilimi kogi ne, a nawa fahimtar. Insha Allah amsar tambayar ki shine maida ta zai yi ba tare da sake aure ba, tunda ba saki uku ya mata ba. Idan saki uku ne, sannan in dai an ɗaura suka keɓanta tsakaninsu su biyu, kin ga tana da iddarsa. Amma insha Allahu zan ƙara bincikawa zuwa gobe idan kin zo insha Allah. Cewar malam yana ji na tambayar, yana jinjina tambayar a cikin ransa. Ahmad ne ya miƙe tare da miƙo ma malam hannu suka yi sallama. Shi ma Mubarak ya miƙa masa, suka yi sallama muka fito. Tafiya muke wannan karan babu wani mai magana, kowa da tunanin da yake yi. Ni ina tunanin, o ni ‘yar baba, ta ina zan fara koyarwa a Islamiyya? Duk da na san ina koyarwa a boko. Allah dai ya rufa min asiri. Na faɗa. Ahmad gaskiya tana da ilimi, haka nake son mace. Shi yasa kullum nake takura su Maryam don su yi karatu. Amma alhamdulillah, kai amma tambayan da ta yi ta san idan ni ne cewa zan yi sabon aure. Allah ya ƙara mana sani. Mubarak ya faɗa. Can kuma ya juyo. Wow, gaskiya beauty na burge ni. Gaskiya bari na maza na zo na yi proposing kafin wani ya riga ni. Malam ne ke zaune a ɗakinsa, duk tunanin Iman ya dame sa. Har mafarkinta yayi yana tufka yana warwara. Can sai wani tunani ya faɗo masa. Koya ma Ahmad magana don ta fi kama da ‘yar uwarsa. Don ya kula da irin kallon da Mubarak ke mata. Duka bari na ƙyale su. Za mu ci gaba da tafiya ina nuna mata su har Allah ya bani sa'a na zo na faɗa mata. Taɓa shi ya ji an yi. Ana. Malam, da sanyin safiyan nan kake tunani tunda na shigo nake ta magana amma shiru babu amsa. Cewar matarsa Asiya da ta tsare sa da ido tana jiran amsansa. Mata ta gari, ai ban ji shigowarki ba, amma ki yi haƙuri kin ji? Cewar malam cikin lallashi ya yi maganar. Kai kawai ta girgiza masa ta miƙe ta tafi ɗauko masa ruwan wanka. Mubarak! Na'am Ammi, cewar Mubarak da ke sakowa daga bene. Barka da asuba, cewar Mubarak yana sosa kai saboda ya san ya yi laifi. Jiya ta ce bayan asir zai je ɗauko wata cousin ɗinsa a airport amma ya ƙi zuwa. Barka dai, an tashi lafiya? Ai na sha har yanzu haka kana gidan ne. Cewar Ammi. Ammi ki yi haƙuri. Sai ka zo ka yi breakfast idan ka so. To Amina, Allah dai ya biya Amina. Ya Mubarak, ina kwana? ‘Yan biyu suka haɗa baki wajen gaishe sa. ‘Yan biyun Ammi, kun tashi lafiya? Cewar Mubarak yana ƙoƙarin zama a kujerar da ke tsakaninsu don dama haka suke zama kullum idan abinci za su ci. Wata zazzaƙan murya ya ji a kunnensa tana cewa, "Ya Mubarak, ina kwana?" Shi dai har ga Allah bai ganta ba da tunda ya zo wajen, amma ya ji baƙon turare. Lafiya ƙalau Anisa, kin zo lafiya? Ya hutu? Alhamdulillah, masha Allah. Ina su Akiki da su Ummi da Abi? Duk suna lafiya. Kawai sai ya jawo abincinsa ya fara ci. Ringing ɗin wayarsa ne ya sa ya ciro ta.
Ahmad ne. Bayan sun gaisa Ahmad yake cewa, "Kai ka shirya kuwa?" Mubarak ya ce, "Ya abinci nake ci, insha Allah yanzu zan fito." Ahmad ya ce, "Chop chop kawai." Kafin Mubarak ya reply har Ahmad ya katse kiran. Suyan ƙosai nake yi hankali kwance, sai ga Maryam ta shigo da salama. "Iman, an tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau, ina Umma?" "Tana lafiya ƙalau," cewa Maryam tana kallon tsakar gidan ba ta ga giftawan Umma ko Malam ba. "Su Malam ba su tashi ba ne?" Cewar Maryam. "No, yanzu suka bar wajen nan. Wai dama zuwa na na ce za ki raka ni kasuwa dubo anko." "Ok, babu damuwa Amarsu. Bari su Umma su zo na faɗa musu. Kaman ƙarfe nawa?" "Wajen ƙarfe 10." "To babu damuwa," cewar Maryam. "Miƙo min wancan kulan na zuba muku ƙosai." Na faɗa. Ina pointing ma kulan. "Ok, Tom," Maryam ta faɗa. "Kai ba za ka ci abinci ba ne?" Cewar Daddy da yake kallon news. "No, kasuwa zani, akwai wasu kayan da za a siya ne masu yawa, yanzu Mubarak nake jira, wai zai yi breakfast ne," cewar Ahmad. "Ok, kai ma wuce ka yi breakfast ɗin," cewar Daddy yana nuna masa dining. Maryam ce ta shigo da sallama a bakinta, suka amsa mata. "Good morning, Daddy." "Morning, daughter, kin tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau, ke me wannan?" Cewar Ahmad yana pointing kulan da ta shigo da shi. "Ƙosai ne Iman ta ita shine ta zubo mana," cewar Maryam tana ƙoƙarin zuba koko a cup. Miƙewa Ahmad ya nufi dining yana ma Allah godiya da ma baya son cin chips and egg ɗin da Maryam ta yi. Zama yayi yana cin koko da ƙosai hankali kwance har ya gama, sannan ya miƙe ya ɗauki jakan shi ya fita. Tsayawa ya yi a gidan malam don ya gaida shi. Sannan ya jira Mubarak don a motar Mubarak za su kasuwan yau. Sallama ya yi. Na amsa masa tare da gaishe shi.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.